Kotu ta aika matashi da babansa a gidan yari bisa zargin kashe limami a Kano. Al-Shabab ta kama helikwaftan Majalisar Ɗinkin Duniya. NDLEA ta yaba da buɗe sabon ɗakin gwaje-gwaje da Amurka ta yi a Najeriya. An yankewa tsohuwar babbar mai shari'a ta Laberiya hukuncin rai da rai.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To jama'a, assalamu alaikum. Anas Ya'u Gusau ke farin cikin kasancewa da ku a cikin labarun duniya na Fara'a TV na barka da hantsi. To sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun labarun. Wata babbar kotun majistire a Kano ta ba da umarnin tsare wani matashi da mahaifinsa bisa hannu a zargin kashe wani fitaccen limami mai suna Malam Sani Muhammad. Yayin da ɗan Yusuf Haruna aka gurfanar da shi gaban shari'a kan tuhumar kisan kai. Mahaifin kuma an gurfanar da shi ne gaban alƙali bisa zargin ɓoye ɗan da kuma kare shi daga fuskantar kamu. Da aka karanto shari'ar a gaban kotu a jiya Laraba, lauya mai gabatar da ƙara Barista Fatima Ado Ahmad ta yi zargin cewa a ranar 31 ga watan Disamba na shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 7 na yamma, wanda ake ƙara ya farwa limamin mai shekara 45, inda ya caka masa wuƙa mai kaifi a baya, lamarin da kuma ya yi sanadin mutuwarsa. Sakamakon haka, Malam Sani Muhammad ya yi muguwar rauni, inda aka garzaya da shi asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad kamin wani likita ya tabbatar da mutuwarsa. Lauya mai gabatar da ƙara, Fatima Ado Ahmad, ta kuma yi zargin cewa a dai wannan rana ta 31 ga watan Disamba, an zargi mutum na biyu da ake ƙara, Haruna Sani, da ɓoye ɗansa bayan ya soki Malam Sani har ya riga mu gidan gaskiya, abin da ya saɓawa sashi na 167 na kundin Penal Code. Ƙungiyar Al-Shabab ta kama duka fasinjoji takwas tare da ma'aikatan wani jirgi mai saukar angulu na MDD da ya yi kuskuren sauka a wani yankin da ƙungiyar ke da iko da shi. Ministan tsaron yankin Galmudug, Maxamed Cabdi Adan, ya tabbatar wa majiyarmu faruwar lamarin. Majiyoyi daga ƙasar na cewa jirgin na kan hanyarsa ta zuwa garin Wisil da ke kusa da sansanin yaƙi na Galmudug, inda dakarun gwamnati ke fafatawa da mayaƙan ƙungiyar Al-Shabab. A watannin baya-bayan nan gwamnatin Somaliya ta zafafa hare-hare kan ƙungiyar mai alaƙa da Al-Ƙa'ida. Shugaban Hukumar Yaƙi da Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta Najeriya, Birgediya Janar Muhammad Buba Marwa, ya ce inganta ɗakin gwaje-gwaje na hukumar da Hukumar Yaƙi da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta ƙasar Amurka (INL) ta yi, zai ƙara kyautata aikin NDLEA na yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi a ƙasar. Marwa, wanda ya bayyana haka wajen ƙaddamar da sabon ɗakin gwaje-gwaje na hukumar da aka gyara a Legas a ranar Laraba, 10 ga watan Janairu, ya ce yanzu muna sa ran samar da na'urorin gwaje-gwaje na binciken ƙwaƙwaf na zamani wanda za su inganta gwaje-gwaje na hukumar.
Shugaban hukumar ta NDLEA, wanda daraktan yaɗa labarai na hukumar Femi Babafemi ya wakilta wajen taron, ya jaddada muhimmancin ɗakunan gwaje-gwaje na zamani don samun nasarar yaƙi da miyagun ƙwayoyi a Najeriya. An yankewa tsohuwar babbar alƙaliyar Liberia da wasu mutum uku daga cikin danginta hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samun su da laifin kisan kai. An kama su ne tare da tuhumar su a watan Yuni na shekara ta 2023 bayan mutuwar Charlotte Musu, wadda ta kasance 'yar'uwar babbar alƙaliyar. Tsohuwar mai shari'ar ta dage cewa ɓata-gari ne suka kutsa gidanta tare da kashe matar. To amma a watan da ya gabata, yayin da aka yi mata shari'a a birnin Monrovia, an gano ita ce ta yi kisan kan, tare da taimakon wasu daga cikin danginta. Lauyoyin da suke kare Mrs. Scott, wadda ta riƙe muƙamin babbar alƙaliya tun daga shekara ta 1997 zuwa shekara ta 2003, sun ce za su ɗaukaka ƙara. To duka-duka labarun kenan. A madadin waɗanda suka taimaka, musamman ma wanda ya tace labarun Ashiru na Goma Ruwan Ɓore, da kuma wanda ya tace labarun a cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa, a madadinsu da ma ɗaukacin ma'aikatan Fara'a TV, Anas Ya'u Gusau ke ce da ku wassalamu alaikum, wuni lafiya.